Da yar uwata Binta, wallahi biki ta je, tana shiga gidan, a'a, gaisuwar mutuwa ta je, tana shiga gidan gaisuwar mutuwa, tana shiga cikin gidan kawai yan gidan suka fara irin ya gida, ya gajiya, Binta ya haƙurin Fati? Ta ce wace Fati? Aka ce Fati Bararoji. Ta ce ta mutu. Aka ce ta yi hatsari ta mutu. Ai nan ta faɗi ta suma, sai ibo ta aka yi daga gidan nan.
Yaya aka yi kika shiga harkar fim?
To, ka san shi duk abin da Allah ya riga ya tsara sai ka ci abinci a cikin shi, babu wani gaggawa sai ya samu. Ba zan taɓa manta ba, lokacin ina karatu, ina advanced diploma, sai na kalli wani fim Zarge na Nura Hussaini. To daga nan fim ɗin dai na ɗan fara tunanin ya za a yi ma ni in ganna a cikin harkar fim. Ina cikin tafiya sai dai decide na ce akwai wani Ibrahim Ibrahim da na taɓa ganin shi a unguwanmu, ɗan fage ne, kuma na ga yana harkar fim. Ya za a in na je na tambaye shi ko zai min hanyar da zan shiga fim. Allah da ikonsa na je na sami Ibrahim na tambaye shi, sai ya ce aiko zai min hanya. Shine Ummul Abaisin da ya kai ni social welfare, wata ƙungiyar mu ta Jan Zaki. Aka kai ni can kuma suka karɓe ni, na cike fom da duk wani abu da suke nema. Na kuma suka kuma buƙaci suna son su ga iyayena. Na kuma kai su gurin mahaifiyata, suka same ta, suka yi magana da ita. Daga nan shine ainihin shiga ta fim.
Me ake nufi da kantawaye a harkar fim?
Ito, wanda bai cikin harkar fim da aka ce mai kantawaye zai yi tunanin kamar mutumin da yake cikin ƙauye ne, bai waye ba ya shigo birni. To amma mu da muke cikin harkar ba haka ba ne ba. Alal misali, kamar aka ce kantawaye, kamar mutumin da ya zo farkon shigowar shi industry. To idan Allah bai haɗa shi da mutanen kirki ba, to shine ake cewa an mai kantawaye. Misali yanzu producer ya shigo da kuɗinsa yake son ya fim, idan bai haɗu da mutanen kirki ba, fim ɗin da bai fi alal misali ya kashe miliyan 1 ba, sai a ja shi sai ya kashe sama da miliyan 2 ko 3. Kaga an mai kanta waye. Namiji jarumi in ya shigo, in kaga an mai kanta waye, to sai dai inda dukiyarsa ya shigo. Amma dai gaskiya an fi wa mata. Saboda mace ce, wani ma zai ta yawo da hankalinki ya ce yana da fim da ke, bayan ba fim ɗin ne da ke da shi ba, zai ta miki yawo da hankali ke kuma saboda kina son harkar ki ta zumuɗi, kina son ki fita location, a yi ta sa miki rana ko kuma a dinga kiran ki ma guri a ce nan za a fita shooting, amma ba shooting ɗin za a fita ba.
Wanne kika fi tsoro, ƙadangare ko ɓera?
Ina lokacin ina makaranta ne, ina FCE. Na je na tsaya haka gindin bishiya. Ina tsaye a gindin bishiya kawai ƙadangare na ya shiga rigata ta baya, ban sani ba. Na faɗi a gurin ina ta kururuwa ina iyo, kuma gashi gurin duk maza ne. Babu yadda za a iya cire mini. A wannan ihun da nake shine har na suma ni ban sani ba, sai daga baya aka zo aka cire, aka ɗan karuwa aka yayyafa min na farfaɗo.
Wace tsokana ake yi miki da kike yarinya?
Kai, tsohon zance. Akwai wata 'yar uwata, cousin sister ɗina ce. Ita koyaushe kullum dai muna faɗa ni da ita muna yara. Ita irin gata nan dai irin giant ɗin nan ce. Sai ka ji 'yan tsokana suna ce mata bauda. Bauda ake ce ta. Ni kuma da na tsokane ta da bauda, ita kuma ta dinga ce min jan ƙosai, sai ta ɗau gawai, sai ta ɗau garwa ta ta dukan garwa tana ce min jan ƙosai, in ta kuka. In ta kuka ina cewa me yasa ina to kakata, ita kuma sai ta yi ta rarrashi na.
Kin taɓa tsokana aka yi miki duka?
Wato ni dai abin da nake taɓa iya tunawa a rayuwata, na taɓa tsokana na gudu. Ashe ana target ɗina. Wata rana an aike ni siyan kananzir shi kakan da sai irin na ga irin kayan kwaɗayi na yara. Na tsaya zan siya. Ina tsayawa wannan yarinyar da na tsokana a lokaci ita ta girme ni nesa ba kusa ba. Na ce a ban abin nan, ban san ma ba zan iya tuna meye ba dai, amma na ce a ban irin kayan yara ne. Kawai sai ta ce wa na kama. Tana cewa na kama, miƙewar da zan yi ashe a ƙasan irin wundan nan mai gilas, mai ɗan gilashi da ake buɗe haka. Ashe a ƙasan sa nake. Ina miƙewa kawai sai ya yanka min goshina. Nan ma na faɗi. Sai ɗiba na aka yi aka kai ni asibitin Murtala aka yi min ɗinki. To ni dai ina jin a tsokana har yanzu da taban a nan ɗina. Tsokana da na taɓa yi ban ji daɗi ba kenan, kuma ma na mantawa da shi.
An taɓa marinki kika ga wuta?
Irin ina ta bala'i, ina ta faɗa, ina ta magana bai aban amsa ba, ina ta zagi, ina ta waye. Haba, daga zuciya ku da ya bani wani mahaukacin mari. Wallahi tallahi sai da na ga wuta wu.
In baka labari, shi dai a ƙarshe ma dai bayan wannan mari sai da fuskata ta kumbura haka saboda zafin marin na aka kai ni emergency asibiti. Saboda wannan marin sai da yasa na ɗau ƙafata tun daga Kano na gudu Abuja. Na tafi Abuja, bana manta Kumurci da shi muka tafi, ya bi ni Abuja mun je wani aiki, ya ga fuskata ya ce ma a'a, da yake shi ta baffa ya ce min ta baffa lafiya, me yasa ba fuskar ki? Sai ne mai ƙarya na ce wallahi bigiya ne na ce, ya ce wallahi ƙarya kike yi, faɗi gaskiya. Ya ce ko dai wani kika yi wa rashin kunya ya dake ki. Na ɗau labari kaf na ba Kumurci, shi ne Kumurci ya dinga min dariya, ya dinga tsokana ta da wani abu.
Kin taɓa aure kika daina fim?
A'a, ai ni da ba ban ma taɓa yin aure ina fim ba. Ni tun kafin in zo fim na yi aure.
Kina shekara nawa aka yi miki aure?
Ina 13 years.
Wane buri kike so ki cimma a rayuwa?
To rayuwa ka ce, ni dai babban buri na yanzu ba abin da nake roƙo a kullum duniya sai Allah Ubangiji ya dawwamar da ni a soyayya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya kuma ƙara mana kusanci gare shi. Next buri na, Ubangiji Allah ya sa mu cika da kyau da imani, sai aure. Muna ta gaya ma Allah, Allah ya yanke mana wannan zaman da muke yi, ya kawo mana miji nagari mai ƙaunar mu, wanda zai san da mu da mutuncinmu da mutuncin iyayenmu da wanda suka raɓe mu.